Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Fatan na same ku cikin ƙoshin lafiya. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan littafi na Abla Adnan wanda Amina Jamil Adam Cucije ta wallafa. A part 1 mun kwana ne inda muka ji yadda mafarin ainihin sunan Abla Adnan ya samo asali. Yanzu insha Allah za mu tashi a part 2, da fatan za ku yi sauraro cikin ƙoshin lafiya. Karar da wayarta take ne ya tashe ta, da sauri ta jawo wayan bakin ta ɗauke da salati. "Ya Ilahi," ta faɗa a yayin da take miƙewa a gadon bayan lokacin wayanta ya nuna mata 8 na safe. Yau weekend ne, bata da lectures, amma akwai aiki a club ɗin da take aiki, dan bata da hutu weekend tun da weekdays colleague ɗinta Stephen na karɓanta na kwana 2, ita kuma ta yi na kwana 2n weekend. Wanka ta shiga ta yi sharp sharp, ta fito ta shafa mai, sannan ta kawo black jeans da riga ta ɗan wadda ta ɗan sako mata gwiwa, wadda ita ne uniform ɗinsu, sannan ta saka ɗan ƙaramin veil ta yi rolling. Jakarta ta jawo tana mai zuba sauran kayayyakinta a ciki da za ta yi amfani, sannan ta fito a ɗakin. Zaune ta tarar da mahaifiyarta da Egwal suna kari. "Ina kwananku?" ta faɗa tana mai ƙoƙarin wuce su ba tare da ta tsaya jan amsar su ba. "Za a je mashayar kenan, ke kan ban san wace irin yarinya ba ce, ga dai ki da kyau, ga kuma ƙirar diri alaji wanda zuwa ɗaya za ki samu mugun alheri, amma ki kin fi gane kina yawon mashaya kina aikin zunubi." Wata ƙaramar dariya Abla ta sa ta juyo ta kalli Ekwar wadda ta yi maganan ta ce, "Aikin zunubi? Eh, na ji aikin zunubi nake, amma na tabbata bai kai zina ba ko bin mata. Sannan wallahi idan kika ci gaba da haiki min, wallahi tallahi zan ɗaiɗai da ke." Juyawa ta yi ta fara tafiya tana jin ƙarajin Ekwal tana mai faɗin, "Don kutumar ubanki ki dawo ki ƙara maimaitawa ki ga ya zan yi da ke, shegiya mara asali." Duk abin nan da suke, Hajiyar tasa tana zaune amma bata ce komai ba, duk da yadda ta ji wani iri a lokacin da 'yar gwal ta gaya ma Abla mara asali. Kai tsaye Abla na fita tsakar gidan bata tsaya kula ashana ba, dan ta san za su iya yin ta ta ƙare ita ma, sannan 'yar gwal ɗin za ta dawo ta same ta ne. Tana fita ta tari mashin ta hau. Mintuna marasa yawa suka kai ta ɗan madaidaicin club ɗin wanda aka rubuta Albanian Club, wani ɗan ƙasan Europe ke da club ɗin. Sauka ta yi ta sallami mai mashin, kana ta shiga cikin club ɗin tana tunanin yadda za ta kai dare a gurin, an gashi a yau club ɗin ya fi koyaushe cika. Gurin manaja ɗin ta nufa direct domin yin sign in. Ganin tebur ɗin assistant ɗinsa ba kowa ya sa ta yi tunanin ko ba kowa ne, amma ta san definitely littafin sign in ɗin yana ciki, so kai tsaye ta shiga. Bata wani ji ihu a waje ba tunda soundproof door ne. Da mamaki ta yi turis a lokacin da ta buɗe ƙofar. Abu biyu suka dake ta. Ga gurnaninsu mara daɗin sauraro, ga su biyu kwance kan desk ɗinsa suna banging juna. Manaja ɗin ne ya fara kula da ita, amma ya ƙi daina action ɗin da yake, illa ma saka idanunsa da ya cikin nata yana mai ci gaba da hitting assistant ɗin nasa wanda ke faman ƙazaman ihu tana mai faɗin, "Hit me hard, sir, oh there." Ganin iskancin ya sa yake kallon ta yasa ta nuna masa ita ma yar iska ce, don a maimakon ta juya sai ta taka ta shiga ciki don yin abin da ya kawo ta. Sai a lokacin yarinyar ta kula da ita. Ƙoƙarin ture ta ta fara don ganin Abla ya tsorata ta. A can ƙasa ta gano littafin, ta tsugunna ta ɗauko, ta ciro pen a jakanta ta yi sign in ba tare da ta ƙara kallon su ba. Tana mai jin wani irin banzan gurnani da manaja ɗin ya yi wanda ta fahimci ya yi releasing ne. Tsaki ta tana mai jin wani baƙin ciki a ranta. Ta san ɗan iska ne Jami'u, amma bata yi tunanin she will work on him having sex with his assistant ba. Sau da dama yakan ɗan flirting gare ta, amma sai ta ɗauki abu sai ta ɗaure ta nuna bata gane me yake nufi ba. Juyawa ta yi za ta fita ta ji an riƙo mata hannu. Wani yarnaƙa ma ta ji ya ratsa ƙwaƙwalwanta. Juyawa ta yi wutar bala'i na cinta ta kalle sa. Ya saka wando amma jikinsa ba riga, yayin da assistant nasa is well dressed up. "Sake min hannu, sir." Yar dariya ya ce, "Zan sake ki, but I just hope you enjoy watching me come. And that sex, wasn't it amazing? Please Abla, just open your leg and enjoy me, 'cause I promise zan baki wato wato. I will give you sex in a way da babu wanda ya taɓa baki. Can't you see I have a big knocking dick to squeeze?" Ya maida tambayarsa kan assistant ɗinsa wadda gaba ɗaya a tsorace take. Bai yi aune ba ya tsinci hannun Abla a fuskarsa, babu shiri ya sakar mata hannu yana kallonta da mamaki. Nuna sa ta yi da yatsa ta ce, This should be the last time you'll ever talk nasty with me. If not, ka sani you are not the 001 of this place. Wallahi I will report you, and trust me, it won't be nice, 'cause as you dey see me so, I shege pass you and I fit give you my madness woto woto. So be warned." Tana kai aya ta fita ta nufi restroom don wanke hannunta da ya taɓa ta saboda ƙazantar da ta ga suna yi. Tsaye ta yi bakin mirror ɗin gurin tana mai kallon kanta. "Why me?" ta faɗa a hankali.
Ya Allah, menene laifina? I was just born out of wedlock, amma babu laifina ko ɗaya a ciki. Ba ni na kaina zaɓin mahaifiya ba, amma me yasa nake fuskantar rayuwa a haka? Hawaye ta ji suna bin kuncinta. Ita ba ga miji ba, 'cause ba mata maganar miji, saboda duk wanda yake mutum da ya san ciwon kansa kuma ɗan mutunci ba zai taɓa yunƙurin haɗa zuri'a da 'yar gida irin tasu ba, don babu wanda bai san gidansu ba a kewayen. Goge hawayenta ta yi, a fili ta furta, "Everything will work out for you, Abla, lokaci ne." Gyara kanta ta yi ta fita a gun don zuwa kan aikinta. Babu wasu customers a lokacin sosai saboda safiya ne and 'yan kwanan duk sun tafi. "Bobo, come here please." Babu musu Bobo ya zo yana mai gaida sa don ita ce gaba da shi a gun. "Please take care of this place for me, I will be right back." Bai mata musu ba ya ce to, inda ita kuma ta ɗauki jakarta don zuwa restaurant ɗin da suka saba zuwa da Stephen, amma sai ta ga closed logo a sakale a gun. God knows I'm hungry and ba zan iya cin abincin kan hanya ba. Wayanta ta ciro tana mai neman nearby restaurant. Wani restaurant ta gani wanda ya ɗauki attention ɗinta. Arewa Home. Kai tsaye ta tari mashin don zuwa wannan Arewa Home ɗin. Location na wayarta bai amfani ba, don tana faɗa masa ya san Arewa Home, ya ce, "Gurin cin abincin tuna gida. Ai Hajiya, da kika gani nan ina kudu, amma jina nake kamar ina arewa ta fannin cima, don Arewa Home ya ƙunshi komai na arewa da kika sani." Duba agogon hannunta ta yi ta ga lokacin kafin ta yi calculating mintunan da za ta ɗauka ta koma kan aiki. Kai tsaye ta yi bakin restaurant ɗin tana kallon irin tsarin da wajen ya samu, abin gwanin ƙawa. Kai tsaye ta shiga don kalle-kalle ta fara tana mai kallon al'ummar da ke cikin gurin. Very classy mutane ne a gurin. Wani tebul ta gani can gefe ba kowa a kai, ta gangara don zama, 'cause abincin ta zo ci ba wai wata damuwa ba. Tana zama waiter ya zo don kawo mata menu. A hankali ta fara scanning da idonta, inda ya sauka kan shinkafa da wake da salad. Pointing ta yi ta kalli waiter ɗin ta ce, "I need sardine in my salad mixed mix please, then plain in my salad mix please, then plain coffee." Ba musu ya ce, "Yes ma," yana mai washe mata haƙora. Wayar da ta ciro don duba text ɗin da ta ji ya shigo mata. "We need to talk." Tsaki ta yi da ta ga saƙo daga manager ɗinsu. Aje wayan ta yi tana mai jiran abincinta, wanda a rayuwa ba ta da damuwa da cinsa ko da breakfast ne. Mintuna kalilan abincin ya iske ta, inda ta fara ci cikin nutsuwa bayan ta yi bismillah. Sai da ta ji ta dam kana ta yi ma Allah godiya, ta yi ma Arewa Home, kana ta tashi don zuwa biyan bill ɗinta. A wurin da ta je biya ne take jin akwai vacancy na aiki a gurin. Kamar ba ta sauraron ma'aikatan da ke gun, amma hankalinta baki ɗaya na gurin su, inda nan take jin portal ɗinsu a buɗe yake. Ko da ta koma club ɗinsu, Bobo ta tarar still yana taya ta aiki. Murmushi ta masa ta ce, "Thank you Bobo, this means a lot." Karɓansa ta yi ta ci gaba daga inda ya tsaya. Rashin yawaitar aikin ya sa ta zama tana mai shiga portal ɗin Arewa Home don applying aiki a gurin. Addu'a take Allah ya sa su ɗauke ta, saboda aiki a bar ɗin nan ya ishe ta, she wants to do something neat. Suna zaune around 7 p.m. Stanley ya shigo da gudu yana mai faɗin big boss yana neman su duka. Baki ɗayansu suka nufa floor ɗin da yake, 'cause mutum mutum ne mai tsauri da baya son jira. Kowannen cikin ladabi ya tsaya inda big boss ɗin ya shigo hannunsa ɗauke da siga. Dattijan mutum ne wanda akalla zai yi shekaru 50 da haihuwa. Ba musulmi ba ne, sannan shine mamallakin gurin. Kana kallon sa kaga irin Europe. Zama yana mai busa siga ɗinsa, a tare suka haɗa baki wajen faɗin, "Good evening, Mr. Leos." Wani dogon inhaling ya ce, "Evening, beautiful people. So let me cut to the chase. I believe you are all going to stay here tonight. I have important guests and I want them to receive the best treatment ever. I don't want any complaint. Naked strippers will be available to entertain them, and if for instance any one of them wants your service physically, make sure you satisfy them and I will pay you thrice. You may all leave." A sare suka fita, inda kowace mace a cikinsu take addu'an Allah ya sa ta zama wadda waɗannan bakin alfarma za su nema. Tunda aka kira su aka shaida musu bakoncin waɗannan bakin, gaba ɗaya hankalin Abla ya ƙi kwanciya, musamman da ta ji wai za su iya neman su. Bayan ta dawo daga inda take yin sallah ne ta ci abinci wuraren 9 na dare, ta ga gun ya cika da bakin da aka musu magana a kai. Already strippers sun zo har sun fara aikin su. Wani irin zafi Abla ta ji a ƙirjinta, ta kasa yarda da wai ita ke neman halak a ƙazamin guri irin wannan. Tsallakawa ta yi ta nufi gurinsu, inda ta tarar da abokan aikinta suna aiki. Ƙarar da ke tashi a cikin gurin kiɗa na kiɗa ne ba zai barka ka yi magana a hankali ba, don haka cikin ɗaga murya ta ce, "Vasil, cover me, I need to go out of here." Murmushi Basil ya mata ya ce, "Good to go Abli, you got me." Basil mutumin ta ne a club ɗin, don Sau da dama yakan mata cover idan gurin ya fara zama nasty. Jacket ɗinta ya miƙa mata da wayanta da ta saka caji na mai faɗaɗa mata murmushi. Tana ƙoƙarin juyawa ne ta ji an riƙe mata ƙugunta, and worst abin kuma sai ta ji hard manhood a bayanta. Gaba ɗaya bartenders ɗin buɗe baki suka yi ganin wanda ya nuna interest ɗinsa akan Abla. Hannunta ta sa ta bincike hannayenta da ya zagaye ƙugun nata da shi, kana ta juyo. He is not drunk, don babu ƙamshin giya a tare da shi. Wani irin smirk ya bata wanda ya ƙara tunzura ta. Bata san lokacin da zuciya ta ɗibi ta ba, ta ɗauke sa da wani irin mari a fuskarsa wanda ya jawo hankalin kowa a gurin. Nuna sa ta yi da ɗan yatsa ta ce, "You fucking manhole, how dare you? Are all those prostitutes you call strippers not enough?" Ganin irin kallon da yake mata yana kuma ƙara smirking ya sa zuciya ta ƙara ɗibar ta, ta tsuguna ta cire takalminta mai tsini ta fara ƙwala masa tana zaginsa da Hausa wanda ba mata tunanin yana jin mai take faɗi. Abokanansa ne suka zo suka janye sa, inda ita ma Basil ya janye ta, amma duk da haka bata daina surfa masa ruwan ashar ba. Bayan mintuna marasa yawa Abla ta halarci kiran gaggawa wanda ya zo daga Big Boss. Kini-kini ta haɗa ranta jin yadda ɗan iskan mutumin ke bada complaint na abin da ta masa, har yana mai faɗin if she is decent ai ba za ta zo club aiki ba, and so a dole ta masa laifi, kuma yana son spending nights ɗinsa da ita. In ba haka ba kuma a yi calling off deal ɗin da ya kawo su. Da fushi Big Boss ya kalli Abla wadda ke jiran kiris ya ce, "What did I said earlier, Abla? Now you listen. If you want to keep working here, then you will have to do whatever Mr. Walter wants. And what I said previously about the money counts. But if you choose to be stubborn, then I'm sorry, you will have to go." Abla, me na ce miki ɗazu? Ki saurare ni, idan kina son ci gaba da aiki to dole ki yi abin da Mr. Walter ya ce. Sannan maganan kuɗi da na yi tana nan, amma idan kika zaɓi taurin kai to ki yi haƙuri, dole ki tafi. Ɗan smirking Mr. Walter ya ce, "And man, I will also pay her for some fine money. Mutumina, ni ma zan biya ta kuɗi masu kyau." Wani irin kufula Abla ta yi, amma sai ta danna zuciya ta ce, "I guess I have no option." Jin abin da ta faɗa ya sa Walter tasowa yana mai washe baki yana zuzuta daɗin da za ta yi wanda take ji har ƙasan zuciyarta. A hankali ya ƙaraso inda take yana faman mata dirty talks. Bai yi aune ba ta sa gwiwar ƙafarta ta daki manhood ɗinsa da ƙarfi. Wani irin ƙara ya saki yana mai riƙe gabansa. Ɗan yatsanta na tsakiya ta ɗaga ta ce, "Fuck you and you too, sir, fuck you and your dirty bar." Yawu ta tofa a gun ta juya tana mai faɗin, "I will send my resignation, so find another fucking type for him or you should rather gay him." Bata tsaya ma kowa magana ba ballantana wani ƙarin bayani, duk da ta san da yawa shi suke jira, ta fice a gurin. Da Afwan. Waye-waye ta fara a lokacin da ta fito, babu yawaitar mutane a gurin domin daidai haka take ganin girmawar su. Agogon hannunta ta kalla ta ga har ƙarfe 9 na dare yayi. Dan tsaki ta yi don ta san kafin ta samu abin hawa sai ta gangara babban titi saboda gurin yana can ciki ne. Tsaye ta yi a babban titin tana mai addu'a Allah ya cillo mata bike man. Hasken fitilar motar da ke duso ta ne ya kashe mata ido wanda har sai da ya kai ta ga kulle idanunta. Motar har ta gifta sai kuma ta dawo da baya ta tsaya daidai saitinta. A hankali aka yi ƙasa da glass ɗin motar wanda ko kallon arziki bai samu daga gurin Abla ba, don a zafi zafi take jin ƙirjinta. Za ta iya zagin mai motar, babu abin da ya dame ta da dare. 'Yan mata a gari, idan babu ku babu gari, ina zuwa haka da daddaren nan, kyakkyawa? Wani zaki wanda ke zaune a mazaunin mai zaman banza ya ce, "Wai shin Yusuf, mene matsalar ka? Wani irin yarfa kai ne kai? Babu wani dama ka ga mace? To ka kalla wannan da kyau kuma ka kalla inda ka ganta. Idan junan ka kwaɗayi za ka kai kanka halaka, don wannan kana kallon idonta ba za ta rasa mugun ciwo ba. Ni idan za ka kai ni gida ka kai ni, idan ya so ita karuwa sai ta jira ka ka dawo ku jone. In ba haka ba kuma wallahi zan maka rashin mutunci." Kamar saukar aradu haka Abla ta tsinci maganar wanda hakan ya sa ta juyawa ta ga wannan mai izzar. Samari ne a cikin motar masu jini a jika. Idanunta ta ɗauke daga kan wanda ta ji an kira Yusuf ta ɗora su kan wanda ya zage ta. Cikin fushi ta ce, "Kar ka manta idan ka je gida ka faɗa ma tsoho bai gama biya na cikon kuɗi na ba, sannan ka sanar masa shi da gyatuma akan su je su yi gwajin sida don ta mun katutu. An yau ka tabbata ka sake faɗa wa tsoho wai na ce nemi maganin basir saboda nan gaba domin ya cinye sa." Da wani zafi ya buɗe murfin motan ya yi kanta gadan-gadan yana mai faɗin, "The fuck you just said? Iyayena kike ma wannan ƙazamin ƙazafin da bakinki mai kama da toilet? Let me just teach you a lesson." Da sauri Yusuf ya yi kansa ya riƙe sai yana mai faɗin, "Calm down man, calm, calm down man."
Cike da wata fitsara Abla ta ce, "Kar ma ya yi calm down ɗin mana, idan ya isa namiji ka bar sai da ke ni." Bai san sharrin Abla Adnan ba, duk bala'in sa na fishi. Ashe ƙazafi ba daɗi da zaka kalle ni da bakinka kamar bakin akuya ka kira ni da karuwa, sakarai kawai. Ƙara harzuƙa sa ta kuma yi, musamman da ta kira sa da sakarai. Ƙoƙarin ƙara ƙwacewa ya inda jijiyoyin kansa baki ɗaya suka tashi yana huci. Sanin idan ya ƙwace ɗin Abla za ta kwashi kashinta a hannu ya sa Yusuf sake furƙe sa gamgam yana mai faɗin, "Kalla Abla, dan Allah ki tafi, ki yi haƙuri." Ba tare da ta damu da irin abnormal abin da yake ba ta ce, "Ina ya ji Yusufa ya ci darajar ka, wallahi da ya kwashi kashinsa a hannu. Sannan ina mai son ka sani ni ba karuwa ba ce, and for once learn how to zip your pants. Na bar ku lafiya." Har ta yi gaba ta jiyo ta ce, "Yes, please make sure ka sake jaddada ma zakin nan ya kiyaye ni kuma ya gudu haɗuwata da shi. Idan idanuna idansa, dan wallahi sai na yaga sa na ga wanda ya tsaya masa." Tana kai aya ta tare bike man ɗin da ya doso su, bata wani tsaya faɗa masa inda za ta bata haye tana mai faɗin, "Muje." Fuske jikinsa ya daga nan Yusuf da ƙarfi ya daki motan da ƙarfin gaske, kana ya saki wani irin ihu mai cire yana mai faɗin, "Why Yusuf, mai yasa ka riƙe ni? Da ka barin na koya mata hankali da sai dai a kwashi gawanta a nan gobe da safe." Wani irin abu ya fara kama kansa wanda ke masa mugun ciwo. Da sauri Yusuf ya zaga motan ya ɗauko wani ƙaramin kwantena na magani ya buɗe ya ciro pill ya miƙa masa tare da buɗe masa ruwan gora yana mai faɗin, "Wasimuddin, please ka karɓa ka sha, kar ciwon ka yi triggering a nan. Ban san mai zan ce ma mai martaba ba idan hakan ya faru." Jikinsa na karkarwa ya sa hannu ya karɓa, kana ya taimaka masa ya shiga motan. Sosai Yusuf ya tsorata, sannan ya yi nadaman don shi ne silar komai, da a ce bai tsaya ba da yanzu kilan ya daɗe da kaisa gida. Kamar yadda Wasim ya faɗa, hakan Yusuf yake, yana ta biye biyen mata, wanda sau da dama sukan yi faɗa akan haka, amma still Wasim bai watsi da shi ba matsayin babban aminin sa ba kuma ɗan uwansa. Shi kansa a halayyarsa na damunsa, amma ya yi nisan da Allah ne kawai zai kwato sa. Ko da suka isa gida, Wasim bai ce da Yusuf komai ba illa ɗakinsa da ya shiga ya banko ƙofa a fusace da ƙarfin gaske, wanda hakan ya tabbatar ma da Yusuf baya da lokacin magana da shi. Isar Abla gida, kai tsaye ɗakinta ta shiga, musamman da ta ga babu kowa a falon, wanda yake tabbatar mata da akwai waɗanda ba za su kwana gida ba. Wanka ta yi sannan ta zo ta kwanta tana mai tariyo abin da ya same ta a yau ɗin nan. She is really unlucky. Asubar fari ta miƙe da taimakon kiran sallan da ta ji a kunnenta. Bayan ta idar da sallah ta zauna kan abin sallah ta fara a karatun Alkur'ani cikin murya mai sanyi har gari ya waye, sannan ta miƙe ta gyara ɗakin ta shiga bayi ta yi wanka ta fito don zuwa gun ashana ta damfare ta doya. A yau ba mashayar kenan. Juyawa ta yi ta kalli 'yar wadda ke faman tsantsara kwalliya kamar za ta biki. Kallonta Abla ta yi da kyau yayin da abin da ta yi mata jiya ya fara dawo mata. Dan murmushi ta yi ta shiga kicin ba tare da ta ce mata ƙala ba. Kwantena ɗin manja ta ɗauko tana murmushi. Bata tsaya wani tunani ba ta watsa jikin 'yar wanda ta ci bafu har bafu. Wani irin ihu 'yar ta sa tana mai yarda eye pencil ɗin da ke hannunta. Potin baki Abla ta yi ta ce, "No sweetie, wannan ihun kamar na watsa miki acid, manja ne fa mai sanyi." Wani kukan kura 'yar ta yi ta cakumo Abla wanda nan take dan bai kaure musu. Da sauri Hajiya wadda ta ji zage-zagen su yayi wa ta fito tana mai faɗin, "Lafiyar ku kuwa?" Ganin halin da suke ciki saka ta shiga ciki tsakaninsu tana mai raba su, amma Abla ta ki sakin kwalarta. Hannunta ta sa ta ɗauke ta da mari wanda ya sa ta ganin wuta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma mun haɗu a part 3 in Allah ya ara mana rayuwa. Ku kwana lafiya. Bye.